Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. Ga kuma cikakkun labaran duniyar tare da ni Murtala Faruk Sanyin na. Shugaban ƙasar Amurka mai jiran gado Donald Trump ya bayyana naɗin Mark Barnett, wani mai shirya shirye-shiryen talabijin wanda ya taimaka wajen sake gabatar da Trump ɗin ga makallatan talabijin na ƙasa tare da shirin The Apprentice, a matsayin wakilin musamman a ƙasar Burtaniya a cikin gwamnatin sa mai zuwa. Trump ya ba da sanarwa a jiya Asabar cewa tare da ficen da ya yi a shanin shirye-shiryen talabijin da kasuwanci, Mark zai kawo wani salo na musamman na diplomasiya da kuma samun amincewar ƙasa da ƙasa a wannan muhimmin matsayi. Barnett, wanda aka haifa a London, ya taimaka wajen shirya wasu shahararrun shirye-shirye kamar Survivor da The Voice, amma wataƙila an fi sanin sa kan taron su da Trump domin shirya The Apprentice, wanda aka fara watsawa a gidan talabijin na NBC a shekara ta 2004. A can baya Trump ya kasance sananne a cikin sana'ar gidaje tsawon shekaru, to amma shirin ya sake taimaka masa wajen ɗaukaka sunansa. Trump ya yanke hulɗa da NBC a shekara ta 2015. A wannan shekarar ne kuma ya ƙaddamar da takararsa ta farko ta shiga fadar White House. Zaɓen Barnett ya ci gaba da nuna yadda Trump ya cika gwamnatinsa da mutanen da suka yi fice a fannin aikin talabijin ko siyasa ko kuma duka biyun, ciki har da zaɓin da ya yi na sakataren tsaro Pete Hegseth, tsohon abokin haɗin gwiwa a gabatar da shirin Fox and Friends Weekend da kuma tsohon ma'aikacin gidan talabijin kuma ɗan takarar majalisar dattawa da bai yi nasara ba a jihar Pennsylvania, Mehmet Oz. Rundunar sojin Isra'ila ta ce wani makamin roka da aka harbo daga ƙasar Yemen ya faɗa a wani yanki na birnin Tel Aviv, inda ya raunata mutane 16 a jiya Asabar. Daga bisani kuma 'yan tawayen Huti sun sanar da kai hari ta sama a Sana, babban birnin ƙasar Yemen da ke hannun 'yan tawaye. Amurka ta yi kirarin kai harin na Sana kuma ta ce ta aukawa cibiyoyin Huti. Harin na Tel Aviv ya zo ne kwanaki kaɗan bayan harin da jiragen saman Isra'ila suka kai a Sana da birnin Hodeida mai tashar jiragen ruwa a matsayin martani ga hare-haren da ake kai wa Isra'ila. 'Yan Huti sun kwashe tsawon watanni suna kai hari kan Isra'ila don nuna goyon baya ga Falasɗinawa a Gaza. A cikin Gaza kuma, hare-haren baya-bayanan da Isra'ila ta kai sun yi sanadiyar mutuwar yara 12 a daidai lokacin da yaƙin da Hamas ya shiga wata na 14. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. A jiya Asabar, ɗaruruwan tsoffin sojojin Siriya ne suka gabatar da kansu ga sabbin shugabannin ƙasar a karon farko tun bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad, domin amsa tambayoyi kan ko suna da hannu wajen aikata laifukan cin zarafin fararen hula, domin yi musu musaya da afuwa da komawa cikin rayuwar fararen hula. Tsoffin sojojin sun yi tururuwa zuwa wani babban ofishin jam'iyyar Assad ta Baath a Damascus, wadda ta yi mulkin Siriya tsawon shekaru 60. Matambaya daga cikin tsoffin 'yan tada kayar bayan da suka sami ƙwace iko da Damascus a ranar 8 ga watan Disamba sun gana da tsoffin sojojin tare da ba su jerin tambayoyi da lambar rijista, an kuma ba su damar su tafi abinsu. Wasu daga cikin dakarun rusasshiyar rundunar sojin da jami'an tsaro da ke jira a wajen ginin sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Associated Press cewa sun shiga cikin sojojin Assad ne saboda samun kuɗin shiga na wata-wata da kuma shirin kula da lafiya kyauta. Faduwar gwamnatin Assad ta zuwa mutane da dama da mamaki a yayin da dubun dubatar sojoji da jami'an tsaronsa suka kasa daƙile 'yan tada kayar bayan. Yanzu da 'yan tawayen suka ƙwace mulkin ƙasar kuma Assad yana gudun hijira a Rasha, sabbin hukumomin suna gudanar da bincike kan ta'asar da sojojin Assad suka aikata da manyan kaburbura da jerin gidajen yari da sojoji da hukumomin leƙen asiri da na tsaro suka yi ƙaurin suna na amfani da su wajen azabtar da jama'a da kisan gilla da kuntatawa. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce ƙasarsa na goyon bayan ƙudurin ƙasar Habasha na samun sararin kaiwa ga teku ta hanyar tattaunawa da kuma mutunta dokokin ƙasa da ƙasa da makwabtan ƙasashe. Macron na jawabi ne a jiya Asabar bayan wata ziyarar aiki ta wuni ɗaya a birnin Addis Ababa, inda suka tattauna kan dangantakar ƙasashen biyu tare da Prime Minister ƙasar ta Habasha Abiy Ahmed. A yayin wani taron manema labarai, Macron ya yi marhabin da yarjejeniyar Ankara da Jamhuriyar Demokradiyyar Habasha da kuma Tarayyar Somaliya suka cimma ranar 11 ga watan Disamba.
A cikin yarjejeniyar da shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya shiga tsakani, shugabannin Somalia da Habasha sun sake jaddada mutunta juna da sadaukar da kai ga 'yancin kan juna da haɗin kai tare da mutuncin yankunansu da kuma ƙa'idojin da aka tanada a cikin dokokin ƙasa da ƙasa na Majalisar Ɗinkin Duniya da kundin tsarin mulki na Tarayyar Afirka. Bangarorin sun kuma amince da fara tattaunawa nan da watan Fabrairu kan cikakkun bayanai game da hanyoyin shiga teku na Habasha. Kuma Turkiya za ta taimaka wajen gudanar da shawarwarin na sulhu, kuma za a kammala tattaunawar tare da rattaba mata hannu nan da watanni 4.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka shafi mu'amalar matasa da kafofin yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin. Madalla, a yayin da ɗabi'ar cin zarafi da tsangwama tsakanin matasa a kafofin sada zumunta ke ƙara kamari a watannin baya-bayan nan, lamarin da ke kai ga wasu matasan faɗawa hannun gungun mutane a gurup-gurup suna ƙarfafa musu gwiwa su kashe kansu kuma su yada kai tsaye duniya ta gani sakamakon wallafa wani abu da ake kallo a matsayin mara kyau, rubutu ko tura faifan bidiyon tsiraici ga wanda suke soyayya da shi ko ita. Ne shirin na wannan mako ya ɗauki maudu'in neman mafita mai ɗorewa ga matsalar. Alƙalman ƙididdiga na baya-bayan nan daga cibiyar kula da yaduwar cututtuka ta ƙasar Amurka, wato CDC, sun yi nuni da cewa cin zarafi ta yanar gizo na da alaka da karuwa a yawan matasa da ke kashe kansu suna yadawa kai tsaye duniya ta gani, musamman ma a Amurka da wasu ƙasashen Afirka. A Najeriya ma matsalar cin zarafi, zage-zage, fitar da bidiyoyin tsiraici da yin kazafi a kafofin sada zumunta kamar su TikTok da Instagram ya ƙara kamari, inda aka samu labarin wasu mata da aka saki bidiyon tsiraicin su sun yi yunkurin kashe kansu a lokuta da dama. Tun da manazarta akan mu'amala da kafofin sada zumunta suka fara fafutukar wayar da kan matasa don samun mafita mai dorewa akan wannan matsalar, inda za mu fara jin shimfiɗa akan ababen da mu'amala da kafofin sada zumunta ke jawowa ta bakin wani ƙwararre.
Sunana Abubakar Muhammad Abu Jega. To, amfani da kafafen sada zumunta na zamani, wato social media, yakan jawo abubuwa da yawa. Wasu kamar yadda suke ganin cewa sakaci ne na iyaye. Akwai sakaci na iyaye, saboda maganan gaskiya shine yaro baya girma a gaban iyayen shi. Ba abin da ya fi ƙarfin ka kwaba ma yaro idan yana har gaban ka. In dai ba aure yayi ya bar gaban ka ba, ko shi ma din ba barin shi zaka yi ba. Akwai abubuwa da yawa da zaka yi na hanyar ganin cewa ka jawo yaro a jiki, kana mishi nasiha, kana nuna mishi abin da yake da kyau da wanda baya da kyau, saboda gani ga wani ya isa wani tsoron Allah. Abubuwan nan an daɗe ana yin su. To kai tun da kana gani yana faruwa a nesa, a kullun yaro ya kamata a ce kana jawo shi, kana kwaba mishi, kana nuna mishi cewa kaza daidai ne, kaza fa ba daidai ba ne. So kai ƙoƙari ka yi abin da yake daidai da wanda yake ba daidai ba. Sannan zaki ga yara na yawan shiga irin group group a TikTok ɗin nan, suke ga mostly suna irin wa'annan abubuwan live. So wannan live din daga nan suke samun mutanen banza na zama friends, azin suna mu'amala tare da wasu, kuma baka san waye ne na kirki, waye ne na banza ba.
Na'am, ko zaka ba da misali, Malam Abubakar?
Akwai wani labari da na ji kwanaki ma, za da suna da wannan group din da suke wa'annan abubuwan na tsiraici. Duk yawancin wanda suke ta wannan group din suna da videos din junan su na tsiraici, wanda kuma abu ne wanda bai dace ba. Wani abu ne suke kaman za su yi alkawari ma junan su ne ba za su sake ba. To kuma ita zuciya ba ta da kashi. Wani na iya maka wani abu saboda kana da wani abu na tsiraici na shi ko wani abu da zaka irin aibanta shi, ka je social media kai posting din shi ka sa, kuma ya shiga cikin wani hali wanda tsoron ko abin da iyayen shi za su yi mishi ko kuma abin da wani zai mishi ya zamanto cewa ya je ya kai ga matakin ɗaukar rai. Abu na gaba kuma ni nakan faɗi a ko da wani lokaci cewa a sa ma yara tsoron Allah, a nuna ma yara Allah tun suna ƙanana, a gaya musu ba mai yi ba mai hanawa sai Allah. So with wannan Allah zai sa mutum ya dace. Da akwai wani threat zaki gana ma yara ma, ai Allah yana kallon ka, dole ba threat ba ne hakan ne. A'a, ka dinga gaya ma yaro, ai in ni bana ganin ka kana abu, Allah yana ganin ka, kuma Allah shi ba abin da ba zai iya mutum ba. So duk.
Irin wayannan abubuwan ya kamata a ce ana jawo hankalin yara, ana sa yara a kai turban da ake ɗora yara kenan. A kowane lokaci ne magana shine nake cewa tarbiyya kana yin ta ne a cikin gida, sannan kuma kana fita wasu na warware ta. To sai ka yi babu gajiya kuma sannan kuma sai ka dinga haɗa da addu'a. Wanda ya san addini, ya san tsoron Allah, ya san tawakkali, babu yanda za a yi a ce ya ɗauki ran shi don wani tsangwama da aka yi mishi a social media.
To masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin Matasa a Duniyar Gizo ke zuwa muku daga nan Murya Amurka. Yanzu lokaci yayi da za mu sada ku da ƙwararriya a fannin ilimin yara a matakin farko kan wannan ƙalubale da yadda za a magance shi.
Sunana Dr. Hauwa Babura. A batun ƙalubale da yake damun mu a duniya, wanda zan ce ya haɗa duniya dan ba wai a Najeriya ko Afirka ba, in kuka lura za ku ga baki ɗaya duk duniya muna da abubuwa na ƙalubale wanda suka yi kama sosai sosai. Kamar yanzu yanda ake magana akan cewar matasa suna yawan samun ƙalubale a harkokin wato kafafen sada zumunta. Kamar yanzu ku ga yarinya ko yaro an sa mishi tsangwama wanda yake har ga kai ya ɗauki ransa ko ta ɗauki ranta. To ina so in kira ga wato iyaye da waɗanda suke da haƙƙin lura da yara ko matasa su san cewa gaskiya mun shiga wani zamani wanda dole, kamar yadda nake faɗa har abada, mu canja tunanin kwakwalwarmu akan yadda muke sada zumunci ko kuma yadda muke mu'amala da yaranmu, don yaranmu su san cewa mu iyaye ƙofa ce a buɗe ko da wadda take har abada da za su zo a gare mu su kawo wani matsalolinsu, kuma ba tare da mun yanke hujja cewa ai kai ne baka kyauta ba, ai da ka yi kaza da ba kaza ba. Sai ya zama na cewa za su iya zuwa su tunkare mu da matsaloli a lokacin da suka fara fuskantar ƙalubale. But akasari yaran nan na zamani ba su da mafita.
To, Dakta, me kike nufi da cewa yaran zamanin nan ba su da mafita?
Yanzu yaran mu, kamar yadda nake faɗa, akwai yanayi na zamani da ya zo mana kamar a iska ake shakar matsala. Alal misali, to sai ka gani ba su da hanyoyin sarrafa ƙwaƙwalwa yadda za su samu walwala, su samu hanyar da za su samu mafita. Kamar mu alal misali a arewacin Najeriya, akasari ma ba a yadda da ganewar wai ciwon taɓa ƙwaƙwalwa na depression da ake faɗa ba. Sai a zaci mutum a'a yana da hauka ne. Ba mu ma zo ga kan ganewar cewa depression ba hauka ba ne, depression ba rashin tawakkali ba ne, depression ba dan ko ka rasa wani abu. Abubuwa na rayuwa sukan zama tsangwama a mutum a karan kanshi, ko kuma yana zama a cikin wani ƙalubale na harkar abokai ko ƙawaye ko a makaranta tsangwama, ko kuma abinci kanshi da kake ci da jikinka ko lafiyarka bata karɓa ba, yana iya zuwa ya dagula maka harkar ƙwaƙwalwa. To kuma sai ka ga babu therapy, babu inda za ka faɗi abin da yake damun ka ya zamana a ce clinically ana karɓe ka, za a maka bayani, a baka magani ka sha, ko kuma irin shawarwarin yadda za ka fuskanci ƙalubalen da rayuwa take zuwan maka.
Ko za ki ba da misali?
Uwa ta tsangwami yaro ko ta nuna ai ya gaza ko ta gaza, ai ga wane can yana kaza kai bakkai. Aure a ce ke kin rasa miji, a tura yarinya ta je ta aure dan saboda ta wato rufe wata kafa ko ƙofa da iyayenta suke ganin ta gaza, kuma aure ya zo bai dore ba, kuma har ilau ta zo ta fuskanci tsangwama ta bi a matsayin bazawara a cikin society. To budurwan ma yaushe ta gama samun miji bare bazawara, akan yanda al'adunmu suke da tsangwama akan zawarci.
Madalla, Dakta, wani kira zaki yi wa iyaye da masu aiwatar da doka na tsaftace yanayin amfani da kafofin sada zumunta a daidai wannan lokaci?
A gaskiya kiran da zan yi ga al'umma shine ku kawo wata mafita wadda a al'adance ba lallai an yadda da ita ko kuma an saba da ita ba. Wace mafita ce wannan? Shine a fara samun mutane waɗanda suka yi ilimi akan matsalolin da suke dagula tunani da ƙwaƙwalwa. Kar ka zaci cewa wai ba tawakkali ko al'ada ba ta yadda ba, a'a, ba lallai 'ya'ya su je su fuskanci iyayensu da irin wannan matsaloli ba, saboda ba a ba su fuskar su je su tunkari iyayen nasu ba. To a matsayin ku na iyaye, in kun fuskanci yaran ku suna ja da baya, za ku gane ku neman musu wasu da za su iya bayyana musu abin da yake cikin zukatansu. Wallahi a da idan 'yata da nake da ita ƙwaya ɗaya ta tafi gurin wasu ta kai matsalolinta, sukan kira ni su ce da ni, wance ga yarki ta zo ga irin matsalolinta, sai ni kuma in koma in zazzage ta, kalli wannan jahilci da nai a da. To ni ba wai makaranta na je ta wai rainon yara ba, a'a, duniya ce ta koya min daga kuskure na da nai, da kuma Allah ya taimake ni ya zama na cewa ban mutu ba, ba su mutu ba, kuma har ga mun iya mu gyara tsakaninmu da mu'amalanmu, muka zo ga fahimta kyakkyawa.
Na'am, sai kuma Malam Abubakar, bari mu ji.
Bayaninka na ƙarshe a cikin shirin na wannan lokaci.
To addini dai yana taka rawa sosai wajen ganin cewa an guje ma irin wannan abun. Abu ne da ya zama ruwan dare tun abin da muke jin shi a ƙasashen Turai, yanzu har ya dawo yana faruwa a Najeriya. Kuma mutane su ji tsoron Allah. Bayan da za a yi a ce ka zo kawai dan kana da tsiraicin mutum ko kuma mutum ya yi wani abu, ka je social media kai ta zagaya, kai ta tsangwaman mutum, ka sa kanka a cikin in kai ne haka ya faru da kai, yaya za ka ji? Wani ma ba ma na tsiraici ba ne kawai, haka nan kawai mutum ya yi wani abu ko ba daidai ba.